To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun wasu 'yan ta'adda sun kai mummunan hari a ƙasar Mali. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan ƙasa tana daga cikin ƙasashe na Afirka wanda 'yan ta'adda suke yawan kai mata hare-hare. Duk da dai ga shi ko da wane lokaci irin waɗannan 'yan ta'adda in sun kai hari, lallai ba riba suke samu ba, tunda ko wannan harin da suka kai lallai sun kwashi kashinsu a hannu, inda take yanke sojojin ƙasar suka fatattake su da kuma sauran jami'an tsaro da kuma mutane 'yan ƙasa inda suka goyi bayan jami'an tsaro wanda aka yi musu fata-fata. Abin da zai baka haushi shine hatta ƙasar Nijar wani lokaci za ka ga duk da dai ga shi nan ma an yi juyin mulki ne, inda kuma a yanzu haka ake kan mulki na soja. Za ka ga lallai 'yan ta'addan nan saboda tsaurin idon da suke da shi, wani lokaci za ka ga sun kawo hari inda za su kashe talakawan gari da dama, sannan kuma su kashe waɗannan jami'an sojoji. Duk da dai gashi su kansu 'yan ta'addan nan sun san irin abin da suke ba fa abu ne mai kyau ba. A wani labarin kuma za ku ji lalle fitaccen ɗan gwagwarmaya, tsohon ɗan ta'adda na ƙasar Nijar, Madaki, lalle ya fito ya caccaki Mai Dalili akan irin abubuwan da yake fitowa yana yi ma gwamnatin Nijar. Idan ba ku manta ba, tun da dai aka yi juyin mulki a ƙasar Nijar, shi dai wannan Mai Dalili ko da wani lokaci lallai babu wani wanda ya rena irin shugaban ƙasar Nijar, wanda ko da wani lokaci za ka ga ya fito yana sukansa, yana zaginsa. Duk da dai duk irin waɗannan abubuwan da yake yi, lalle yanzu ba yana zaune ne a ƙasar Nijar ba, ya riga ya gudu ya bar wannan ƙasa. Dalilin da yasa kenan yake fitowa ko da wani lokaci yake sukar Janaral Tchiani, tunda dai ya san cewar Tchiani fa ba sa'ansa ne ba, soja kuma ko da wani lokaci lalle an san bai son wasa. Sai dai ita dama rayuwa haka take, ko mulki na farar hula ko mulki na soja ne, dole sai ka samu wanda zai fito ya dinga ƙalubalantarsa, ko ya nuna cewar yana son wannan mulki, ko kuma a'a ya nuna cewar lalle bai son wannan mulki. To lalle ina ga a halin yanzu dai a ƙasar Nijar babu wani wanda yake fitowa ko da wani lokaci yake sukar gwamnati lalle kamar Mai Dalili. Duk da mutane da dama sun sha fitowa suna ba shi shawara cewar irin wannan mummunar aƙida da yake da ita lalle ya kamata ya haƙura ya janye ta, domin dai shi dai mulki na Allah ne. Duk kuma wanda Allah ya riga ya ba wannan mulki, to dole ne kowa ya mishi biyayya, domin yi ma shugaba biyayya shine zai sa ka zauna lafiya ko da wani lokaci. Kuma duk lokacin da ka ce kai za ka bijire, lalle ba za ka bi shugabanni ba, to lalle in baccin ka sha wahala babu wani abu da zai kasance tare da kai. Idan ba ku manta ba, shi kan shi Madaki lalle a shekarun baya lokacin da aka yi wannan juyin mulki a ƙasar Nijar ya daga cikin 'yan ta'adda wanda kuma ko da wani lokaci ya ce in Allah ya so yarda sai ya yaƙi wannan gwamnati ta ƙasar Nijar domin ya tabbatar da cewa an dawo da mulkin demokaradiyya a ƙasar Nijar. To amma kuma hakan da ya ga zai yi, ya ga kuma daga baya ba zai iya yin haka ba, inda ya ga cewar lalle yaƙar gwamnati abu ne mai matuƙar wahala, wanda kuma shi da kansa da yaransa ya aje makaminsa, yaransa su ma suka aje makaminsu, inda kuma daga wannan lokaci ya rungumi zaman lafiya. Inda kuma za ka ga yanzu duk mai bibiyan shafin Madaki za ka ga yanzu yana fitowa ne ko da wani lokaci yana yin wa'azi, inda yake kira ga mutane cewar fa su zauna lafiya, zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Wanda idan ba ku manta ba, farko farkon mulkin General Tchiani lallai Madaki ya kawo hare-hare a ƙasan Nijar da dama, inda wani lokaci zai kawo hari su fasa bututun mai. Irin kuma wannan hare-hare a lokacin nan ya tayar ma mutane hankula da dama. To sai gashi kuma da yake shiriya ta Allah ce, daga baya kuma sai ya tuba ya daina wannan harka na ta'addanci. Ya riga ya gane cewa lalle fa wannan harka na ta'addanci ba abu ne mai kyau ba. Dalilin da yasa kenan ya aje makamai kuma ya rungumi zaman lafiya, kuma hakan da ya kaga ya fi mishi, tunda yanzu ya zauna lafiya da kowa. Sannan kuma kaga duk wata ɓarna da ya a baya, gwamnatin ƙasar Nijar ta yafe mishi, ta kuma rungume shi hannu biyu biyu. To a nan wurin muke ƙara amfani da wannan dama Duk inda wani ɗan ta'adda yake a faɗin ƙasar Nijar ko a Najeriya ne ko kuma a faɗin duniya, to lallai fa ya aje makamansa ya rungumi zaman lafiya, domin duk rayuwarka, duk a inda kake, lallai baka da wani abu wanda zaka iya yi wanda ya wuce zaman lafiya. Abinda mutane ya kamata su gane kenan, amma kuma har yanzu wasu ba su gane hakan ba. Matuƙar su suna ganin lallai akwai bindiga a hannunsu ko kuma akwai bama-bamai a hannunsu wanda ko da wani lokaci za su iya kai har-hare su kashe mutane, to fa su suna ganin cewa lallai sun riga sun fi ƙarfin kowa. Wannan kuma wannan tunani nasu lalle gajeren tunani ne wanda kuma lalle ba zai taɓa amfanar musu da komai ba, domin dai duk mai bibiyan kafafen sada zumunta kullum zai ga yadda jami'an tsaro suke ƙoƙari wajen kama wa'innan masu laifi, inda wani lokaci za a ga an kama su da bindigoginsu, wani lokaci kuma za a ga an kama su da wa'innan bama-bamai. A ƙarshen su a je a gabatar da su a gaban kotu, wanda daga cikin su duk wanda aka tabbatar da cewa laifin da ake tuhumarsa da shi ya aikata, kuma za a yanke mishi mummunan hukunci. Kowa ya riga ya san haka. Abin da zai baka haushi shine su da irin wa'innan masu laifi wanda za ka ga suke kai har-hare, wanda ba su so su ga an zauna lafiya, duk lokacin da aka riga aka kama su suka shiga hannun jami'an tsaro, sai ka ji sun fito suna cewa lallai yanzu za su ba jami'an tsaro haɗin kai, saboda menene? Yanzu sun riga sun shiga hannu, kuma su ma suna neman a yi musu afuwa ne, wanda kuma ni na tabbatar babu wani afuwa da jami'an tsaro za su yi musu ko da wani lokaci. Kamar yadda gwamnatin ƙasa take fitowa take kira ga mutane cewar lallai su zauna lafiya, lallai idan ka zauna lafiya, ni ina ganin babu wani jami'in tsaro da zai iya kama ka. Kuma ka sani fa, duk irin ƙarfin makamin da kake da shi, ni na tabbatar ba kai ƙarfin jami'an tsaro ba. Sannan in har baka tuba ba ka daina aikin ɓanna, to lalle fa duk irin ƙarfin ka, to jami'an tsaro suna nan suna neman ka, kuma duk da suka kama ka lalle sai ka gane babu daɗi. Sannan kuma idan ka zauna lafiya, ko da baka da makami, za ka ga har abada jami'an tsaro ba za su taɓa kama ka ba, balantana kuma a ce lalle ana tuhumar ka da wani abu. Abin da mutanen mu ya kamata su gane kenan. Abin da zai baka haushi, mu yanzu ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga ba wani abu yake ruɗan mutane ba ko da wani lokaci, shine lalle kowa ya samu kuɗi ko ta wace hanya. Shi yasa jama'a da dama yanzu suke faɗawa ta'addanci. Wannan kuma ta'addancin da suke faɗawa mafi yawanci ba riba ne suke samu ba, domin idan ba ku manta ba, kuna ganin jiya jiya aka kama wani matashi wanda kuma a ƙarshe shi wannan bawan Allah ya je ya garkuwa da wani yaro domin ya samu kuɗi, wanda kuma duka kuɗin da aka bashi a wannan lokaci bai wuce kimanin miliyan 1 ba. Bacin kuma an bashi wannan kuɗi, yanzu haka asirin ya tonu, an kama shi. Wanda yanzu idan kuka lura fitinar da ya jefa kansa cikin yanzu, in za a ɗauki miliyan 100 a ba 'yan sanda domin a saki wannan bawan Allah, lallai ba za a taɓa sakinsa ba, tunda menene? Shine ja kansa wannan halin da yake ciki. Amma kafin haka ta faru, lallai ya riga ya san cewa wannan fa harka na garkuwa da mutane lallai ba abu ne mai kyau ba. Kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda 'yan sandan jihar Kano ko da wani lokaci suke ƙoƙari duk wani mai laifi su yaƙe shi, tun daga kan masu zinace-zinace, masu kawo ƙwayoyi a jihar Kano, masu sai da giya a jihar Kano, da kuma su irin wa'innan masu garkuwa da mutane. Amma kuma wannan matashi saboda raguwar dubara ya yanke maka shi wannan mummunan shawara, inda ya shiga wannan harka ta garkuwa da mutane. Abin da zai baka haushi shine shi fa wannan matashi yanzu haka yaron da ya sace fa ɗan ɗan maƙotansu ne ya sata, inda ya buƙaci lalle a bashi wannan kuɗi. Gashi yanzu an bashi kuɗin, amma kuɗin ba shi mai amfani da yake so ba, tunda asirin shi ya tonu, ya riga kuma ya shiga hannu. Wanda kuma mutanen mu ko da wani lokaci abin da ya kamata su fahimta shine duk lokacin da za ka yi aikin barna, ka kaddara cewar fa wannan aikin barna in fa ka yi shi lalle asirin ka zai tonu. To idan ka kaddara haka a rayuwarka, in Allah ya so yarda, ba za ka je ka yi wannan aikin barna ba. To amma mutanen mafi yawanci su a tunanin da suke shine ko da wani lokaci za su je su yi aikin barna sannan asirin su ya rufu, wanda kuma lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kamar yadda Hausa suke cewa rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. To wannan magana shine gaskiya. Duk yadda ka kai cewar kana irin wannan aikin ɓanna, dole akwai watan wata rana radda asirinka zai tonu. Duk radda ka kai ga wayanka, duk yadda ka kai ga hikimanka, to dole watan wata rana fa sai fa wannan dubun ta cika kuma za a kama ka. Abin da zai baka haushi shine wani lokaci za ga idan dubun mutum ma ta cika, za ga lallai ba jami'an tsaro ne kai tsaye za su kama shi ba, a'a, za ka iya samun mutanen gari ne za su kama shi. Inda wani lokaci kuma za ga kowa dai ya ga irin dukan da ake ma barayi, wanda wani lokaci mutane za su kama ka da duka, a ƙarshe take yanke kaga an kashe mutum, sannan kuma an ƙona gawansa. To kaga tun a duniya kenan kayi farko mara kyau, sannan kuma kayi ƙarke mara kyau, sannan kuma ka je lahira shi ma Allah yana jiran ka. To amma idan ka kiyaye mutuncin kanka, to tun a nan duniya sai ka zauna lafiya, ranar gobe alƙiyama shi ma kuma ka tashi lafiya ba tare da wani halarwa ba. Abin da zai baka haushi shine yanzu mutanen mu a zahiri za ka ga mutanen kirki sun fi yawa, amma kuma a baɗini ɗan iska sun riga sun fi yawa, domin za ka ga yanzu duk inda ake wani hudda na arziki sai ka samu irin wannan ɗan iskan wanda ba san zaman lafiya, lalle sun je sun cakuɗa wannan abu. A zahiri za ka ga yanzu wata kafafen sada zumunta.
Ne sai ka samu irin waɗannan azzalumai suna zaluntar mutane, sannan kuma a zahiri shi ma in ka fito kai mu'amala da su, lalle sai sun zalunce ka. Abin da ake fama da shi kenan ko da wani lokaci. Lalle mutane ya kamata su kiyaye, a riƙe gaskiya, a riƙe amana, shine kawai zai sa ka zauna lafiya, baka da wata hikima wadda ta wuce wannan. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.
Gwamnatin ƙasar Mali ta samu nasara na sheƙe 'yan bindiga, ana maganan sama da 1,500 a birnin Sévaré na ƙasar Mali. Wato bayan kai wasu hare-hare da 'yan bindigan suka yi a biranen Bamako, Gao, Kidal da Sévaré, wanda gwamnatin Mali ta bar 'yan bindigan suka yi tafiya aƙalla kilomita wurin 5 ba tare da wani barazana ko wani abu ba, sanda suka haɗu wuri ɗaya, sannan rundunar sojan Mali ta kai musu farmaki kusan ta sheƙe, ana maganan kusan gaba ɗayansu, 'yan kaɗan ne suka tsira. Wanda hare-haren da 'yan bindigan ma suka kai a biranen Bamako, wanda har ana tunanin ma juyin mulki za a yi ma gwamnatin shugaba Assimi Goita na ƙasar Mali ɗin, wanda yanzu rundunar sojojin Mali ta ce komai da komai yana ƙarƙashin ikonta, ba a samu wani matsalan tsaro ba. Daman barazanar tsaro da ake fama da shi a yankin Sahel da sauran ƙasashen yammacin Afirka yana daga cikin damuwa da ake da shi, har da Najeriya da arewacin Najeriya, akan halin 'yan bindiga da ake ciki a halin yanzu. Kuma ni a tunani na, binciken ma da na yi, har da rufe mashigan Hormuz da batu na tattalin arziki yanzu zai ƙara haddasa batun matsalar tsaron nan, saboda magana na makamashi da ake ciki a yankuna da dama na duniya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na Ɗan Show, muna sai da data mai arha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani addu'a ko fata za ku ma rundunar sojan ƙasar Mali akan nasarar da ta samu, kuma wani shawara za ku ba su? Kuma mu sa ƙasarmu na Najeriya addu'a akan halin da muke ciki a koda yaushe. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma mu ta Nijar, barkamu da yau, barkamu da wanga lokaci. Kamar yadda kun ka sani, yau muna ranar Sibit kenan, 25 da watan Abril, shekara ta 2026. Ƴan uwanmu, kamar yadda kuke gani cikin shafukan sada zumunta da wurare mabambanta, inda ƴan ta'adda suka kai hari cikin ƙasar Mali, amma Allah da ikonsa ya ba sojojin Mali da ƴan Mali kan kansu da sun ka tashi sun kai tsaye. Kun ga irin gwagwarmayar da sun kai wajen kame ƴan ta'adda da yawa daga dama, suka kakkashe da yawa daga cikinsu. Abin zancen a yau, kun ga na ɗauko wanga hoto na ɗora muku. Wanga mai wanga shahi a Facebook yake, wanda aka ce ma Hamid Ahmadu Ingade. Ji kaɗai suka yi an fara kai hare-hare cikin ƙasar Mali wurare mabambanta, kai tsaye sai ya sake hoto da a saman profil shi ya ɗora na Azawad. To, ba wai don ya ɗora foton ba ne, ko don yana tare da su shi ne ya sa nake son na yi magana a kai. A'a, sai dai ina son in yayo da yawa daga cikin ƴan Nijar waɗanda ana nan muna nan gwamnati kullum ana nan ana ta gaya muku. Kuma ya kamata da yawa su gane. Hausawa suka ce mai hankali shi ya san gurmuntar kai. Kai in ya gurmunce, mai hankali ɗaya na zai iya sanin da kan wane ya gurmunce. Kun ga dai cikin tahiyar da suke, wadda gwamnatin Nijar ta yi ta gayi dare da rana ke ga waɗanda suke ma aiki, ga waɗanda suke tare. To yadda ka ga an kai hari cikin Mali ya ɗaga tuta Azawad, to haka nan ne suke nan suna ƙumbiya ƙumbiya a zo a yi wagga cikin ƙasar mu ta Nijar don su samu su ƙara ɗaga tutar Azawad, amma Allah ya hi ƙarfinsu. Ba don komai ba, yau ina son in yi magana, in ɗan buɗe kaɗan daga cikin wani abu. Ɗan Nijar, wallahi Wallahi ku tashi tsaye, ku buɗe idanunku, surtout matasa. Kowane tsuntsu da kuke gani, wallahi kukan gidansu na kai. Kowane tsuntsu wallahi kukan gidansu na kai. Kun ga kokowar da shi wanga Ingade inda sauran mutanen shi suke yi. Dan shi na kullum cikin Nijar kaga suna ta ɗoke-ɗoken labarai, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wani soja yayi kaza, an samu matsala da wane. Kokowar su ne su cakula al'umma, su cimma matakin da suke so. Amma babban abin haushi, abin takaici, kai mai dalili kana ta dahuwar ƙaho, kana zuba gishiri, alhalin wanga ƙahon ba cin shi za ka yi ba. Ni da na so a ce ka gane da unhwani na waɗanda mutane suke yi da kai. Unhwani ne suke yi da kai, kare kai kare ya yi su wajenka. Kare. Na so a ce ka yi hankali, ka gane da yaren da kake yi shine suke da buƙata. Ingade ya hito ya yi bidiyo na Hausa ya ɓaci ƴan Nijar man. Ya hito ya yi bidiyo na Hausa ya yi ta kiran sunayen dattawa da sunayen shugabanni yana zagi mana. Dan ni ba iya Hausa ba. Shi Ingade ya yi bidiyo man na Hausa mana, ya to ya zagi dattawa. Amma an sa ka gaba ka kasa ganewa, kana ta dahuwar ƙaho kana zuba gishiri, mai dalili. Kuma ku ne abin yake ta matse ma. Rame ne an kai an ka kaɗa ka, kuma ana nan ana ci gaba da kaɗa ka. Amma har yanzu ba gane ba. Ka gane su ha. Daga kan hali Mali ya ɗauki drapeau na Azawad ya ɗora. Kenan su kokowar da suke yi kenan. Abin da suke jira kenan. Dan shi ne sun ka tanke gusu sai an saki Bazoum saboda su raba ƙasar ko? Eh, saboda su raba ƙasa, saboda akwai kai mu mun san abubuwa da yawa. Akwai abubuwa tsare-tsare da an kai akan Nijar kin ma. Amma Allah ne ya tsare da ita, Allah ya ƙarfin mutum. Allah ya ƙarfin mutum. Kun ga dai yau Mali abin da matasa ma sun ka nuna, waɗanda ma ba sojoji ba, sun yi biyo da ƙarhi, waɗanda adda bindigoginsu, waɗanda adda adduna, waɗanda adda mine, da ƙarhi suka hito. Suka kashe, suka yanke kai, suka heɗe, suka yi komi ƴan ta'adda ga su nan daga cikin ƙasar Mali. Kowa ya gani. Kowa ya gani. Matasa na sun ka hito ƴan gari. Amma kun ga su kokowa da suke suna yi, abin da ya samu ka ce muku, duk lokacin da kun ga CNSP ta ɗauki wani mataki, lokacin da ana amshe nationalité, wani yana ganin kamar ba gaskiya ba ne, alhali gwamnatin CNSP ta yi ku sanin mina na waɗanda mutane suke ciki. Duk gudan mutane kun sani babu mai yi ma ƴan ta'adda ko ina communiqué Ingade ne. Bai ɗauka, bai kuma kamera yadda aka kawo kamera ya yi Hausa, ka yi Hausa mana. Kai mai dalili don ka zama wani bido. Ana ta unwani da kai. Ka ɓaci ubannanka, ka ɓaci laccizan garinku, ka ɓaci laccizan unguwarku, ka ɓaci lacci masu garinku, ka ɓaci sarkin garinku. Su suna zaune suna kallon ka. Lokacin da an ka kashe ubannanka sai su to su kan tasu tuta. In ga inda zaka. In ga inda zaka. Ai abin da aka faɗi kenan, saboda abin ya zama to tun muna magana a dunkule, kai dole sai an washewa. Yanzu abin an ka nan. An ka nan. In mutum yana son zaman lahiya, ka ɗauki matakai a yi cikin ƙasar ka. In ba ka so, a tai zuwa mana. Zaman lahiya gashi nan ƙoha ce, kowa ya zo ya gina. In ba ka so, kai kace ka zaɓi ba ka son zaman lahiya, a buɗe ƙofar mana. Allah shi mu gani wanda zai ɓacewa. Mu ga wanda zai ɓacewa. To wagga bura uba ba ta yi kuma duka kaf ina kira da wani matashi da a cikin ƙasar ga ku tashi tsaye da kanku. Duk wani ɗan banza da ya wata shege tuta ya ce kawai cikin Nijar, ko uban wane ne ku sha shi. Ku tashi mu yi tsaye da kanmu kaf. Nijar guda ce. Uban mutum da uwan mutum sun yi kaɗan su to su yi mana tuta mu cikin Nijar. Bai yiwuwa.
Ba ana gaya muku ba, kuna aza kamar wai kwaɗi ne ake. Ba gashi ba sun haɗu, ba gashi ba, ba ga fuskar su ba, su ne fa Azawad ɗin, su ne, su ne. Ai dai ne kun kaga da kun kaga sun ɗarme gindin suna haɗin sai an saki tsohon shugaban ƙasa. Kun san abin da aka shirya mu Niger? Kun san tsare-tsaren da ake na ana yi da an sako shi su to su raba ƙasar, kun sani. To hanyar da sun ka ɗauka kenan. Amma ni abin da ya sa ni wanga bidiyo ba don wai in suna son su zo, in suna son shi mai dalili in yana gane, ya gane shi mai dalili, in bai gane ma kai ya gane. Amma na yi wanga bidiyo ne saboda matasanmu duka ku tashi tsaye da kanku, ku tashi daga kwana, ku buɗe idanunku, kuma kowa ya gane cikin tafiyar da ake. Nijar guda ce, kuma Nijar ta al'ummar Nijar ce. Kuma duk wanda ya ce zai zuwa ya tuta ya kwa cikin Nijar, ko uban wane ne, ko uwa ko uban waye a shi, billahi lazi sai mun taka wuyan shi mun huce. Eh, ko uban wane ne ya ce zai ɗauka mataki na ya raba Nijar ko ka to ka kawo wata tuta, to ko uban wane ne sai mun taka wuyan ka mun huce. Allah shi mu ga wadda za ka iya yi ka tafi. Kenan matasa a tashi daga barci, a buɗe ido. Kun ga abin da al'ummar Mali ta yi shekaran jiya. Na ya ƙare magana cewa kun
Jama'a, kun dai ji irin bayanan da Madaki ya yi, kuma wa'innan bayanai su ne haƙiƙanin magana na gaskiya. Kuma duk wanda ya bi irin wa'innan shawarwarin da wannan bawan Allah ya kawo, to lalle zai zauna lafiya kuma ba shi ba matsala har abada. Sai dai mutanenmu da dama za ka ga a zahiri gashi gaskiya an fito an faɗe ta, kuma sun gane cewa lalle abin nan da aka faɗa gaskiya ne. To amma kuma sai ka ga sun kangare, sun yi kunnen ƙashi, su ƙi yarda da wannan abin, su je su ci gaba da aikin ɓarna. To mun kamar yadda na gaya muku, shi kanshi Madaki ya riga ya gane cewa lalle harkar ta'addanci ba abu ne mai kyau ba, kuma ya riga ya gane cewa ko da wani lokaci ita gwamnati ba a ja da ita, kuma duk wanda Allah ya riga ya ba mulki to dole ka bi doka ka zauna lafiya. In kuma ka ce kai ba haka ba, kana da wani abu da za ka iya yi saɓanin haka, to sai ka je ka yi. Wanda kuma a ƙarshe wanda suke da ƙoƙarin su yi hakan yanzu ko da wani lokaci za ga su ne suke shiga cikin matsala, tunda ga su nan kullum asirinsu yana tonuwa kuma ana kama su. Wanda kuma duk wanda aka kama shi, wani a ƙarshe ma za ka ga wajen ƙoƙarin kama shin za su yi musayar wuta da jami'an tsaro, wanda take yanke za ka ga mutum an halaka shi. To kaga mutum ya kiyaye, lalle shine in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai.